Yawa daga cikin ku sun san ana ta magana akan wani tax reform bill wanda mutane suna ta surutu akai. Masana sun fito sun ce akwai matsala kaza, akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. To mun yadda akwai wannan matsalolin. Muna kira ga shugaban kasa da 'yan majalisarsa su ji tsoron Allah. In dai matsalolin da ake faɗa a cikin wannan abun da zai haifarwa da talakawa musiba da bala'i, musamman 'yan yankin arewa, don Allah su ji tsoron Allah su janye wannan al'amarin. Tun da masana sun ce akwai matsala, to su daure su janye. Shi kansa shugaban ƙasa abu biyu yayi. Lokacin da Goodluck zai cire subsidy, sai dai ce mai kada a cire, akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. Daily Trust ta 12 ga watan 10 2024 ta dawo da wannan labari. Sannan in an zo magana, wani siyo a yi shi wannan rubutun da aka zo magana tax reform bill, za a gyara haraji. Wallahi shugaban kasa sai da ya bawa wasu banjo shawara cewa kar a yi, za a samu matsala kaza, za a samu matsala kaza. Akwai wani Taiwo Adeyile, ina faɗi sunan daidai, shine shugaban tax reform committee na yanzu da suke so a yi. Ya yi tweet, ya rubuta a Twitter cewa kada a yi, za a samu tashin farashi da matsaloli kaza, har da insecurity. In kana so ka duba Twitter da ya a ranar 20 ga watan uku na 2019. To kuma abin da ake korafi kaɗan daga ciki, akwai ƙarin VAT. Yanzu VAT ana biyan 7.5%, zuwa 2025 suna so su mai da shi 10%, zuwa 2026 ana so ya zama 12.5%, zuwa 2030 ana so ya zama wato 15%. Da haka sai ka samu ninki zuwa nan da 2030 kan abin da ake ciki a halin yanzu. Dole sai an samu wannan matsalar. Matsala ta biyu, a Supreme Council for Shari'a sun rubuta takarda, sun fitar da ita akan cewa wannan tsarin albashin zai hana bayar da tallafi na TETFund, ɗan talakawa ya je waje ya karatu ya dawo, an daina daga wannan lokacin. Sannan na biyu, NITDA da ake bayar ɗan tallafi shi ma ba zai ba. Gurin da Professor Ali Isa Pantami ya riƙe kafin ya zama minista, dan abin da ake samu ta gurin shi ma ba zai samu ba. Akwai Professor Ɗandago a Kano, ya yi rubutu, ni na karanta rubutunsa, ya kawo sashen da in ka mutu ka bar dukiyarka, ka yi ƙodago, ka yi faci a kan titi, ka yi kasuwanci, Najeriya sai ta ɗauki tax a cikin wannan gadon kafin a ba 'ya'yanka. Wannan tax ɗin zai iya har zuwa 24%. Misali, ka bar miliyan 100, a ɗeba man miliyan 24 a ba Najeriya. Najeriya da bata baka ruwa ba, bata baka wuta ba, bata baka abinci ba, bata baka karatu ba, bata baka komai ba. Kai ne da taimakon Allah ka samu wannan, amma sai an kwatan ma 24% ko wani ƙasa da haka. Wannan abin da Professor Ɗandago ya faɗa kenan. Sannan an zo rabon gadon, rabon arzikin, za ga Lagos kaɗai sai ta tafi da an ce 51%, wani ma masanan sun ce sai ya kai wajen 71% Lagos za su tafi da shi. Tsakani da Allah, kuma a ce wannan abin ba za a yi magana a kansa ba. Kuma abin da zai baka mamaki, 'yan majalisu na Senate da na Rep, wasu daga cikinsu suna nan suna ta ƙoƙari, wanda bai yadda ba a yi ƙoƙari a convincing sa a bashi kuɗi. Akwai privilege information da bai kamata mu faɗa ba, amma muna magana da wasu. In ka ga matakan da ake bi, shi Akpabio ya yadda, ƙoƙari suke dole sai an yi wannan abin. Tajuddin na Rep shi ma ya yadda. Na yi sharing jaridu guda biyu da suka buga yadda yake ƙoƙari ya ga gwamnoni, ya ga principal officers na 'yan majalisun tarayya na Rep don ya convince su a zo a yi wannan abu, ba don kuma sai don biyan bukatarsu. Ba alfahari nake ba, ni lauya ne. Aikin Senate ko House of ko Senate da Rep abu biyu ne. Na farko shine legislation, ma'ana yin doka. Na biyu shine check and balance. Yanda za a samu wannan bill din, sai a zo a duba shin wannan za su cutu, wannan za su yi kaza, sai Senate ce ba su yarda ba. Amma yanzu Senate din ne suke so su ce a yi wasu daga cikinsu, Reps din ne suke so a yi wasu daga cikinsu. Ya Allah, duk wanda ya san cutuwa zami kuma yake goyon bayan a yi, ya Allah ka haɗa shi da bala'i sama da bala'in da yake so ya ɗora mana. Ka ɗora masa bala'i sama da bala'in da yake son ya ɗora mana. Wanda yake a kuskure, Allah ka ganar da shi.
Wanda yake a kuskure, Allah karka hada shi da bala'i, amma Allah ka ganar da shi. Wanda kuma yake yi dan talakawa, baya so a yi wannan abu, muna roƙon Allah ya sa albarka a gare shi da iyalinsa, kuma ya kyautata rayuwarsa. Yanzu bari rufe da wasu abu. Najeriya ƙasa ce da take da tsari na federal system of government. Federal system of government, dole a samu independence da kuma autonomy, cin gashin kai tsakanin legislative da executive da judiciary. Wannan za su yi doka, wannan za su zartar da doka, wannan kuma za su yi mai, za su fassara doka. Sannan mu je mu duba yadda ake yin bill. Kalli section 58 da 59 na 1999 Constitution, ta yadda ake passing bill. In ma wani yaƙi, ga hanyoyin da ake bi. Amma duk wannan ba za a ba, saboda kan talakawa zai tsaya. Sannan duk ƙasar da take so da ci gaba, in dai demokratiya take, dole a samu separation of power. Kowa, executive daban, legislative daban, judiciary daban, don a samar da wannan check and balance din. Dole a samu abin da ake kira rule of law. Rule of law shine nobody is above the law, ba wanda ya fi ƙarfin doka, har shugaban ƙasa Tinubu, kamar yadda section 1 subsection 1 subsection 1 subsection 2 subsection 3 ya yi bayani a cikin 1999 Constitution. Ba dokar da take sama da constitution, ba ɗan ƙasar da yake sama da constitution. Da haka duk wanda zai rayu, zai rayu ne gwargwadon yadda constitution ya ce. Kaga ba rule of law. Sannan akwai independent wannan fundamental right, yanci na ɗan adam. Yanzu fundamental right bai yadda a bambanta 'yan kudu da 'yan arewa ba, ko Lagos da Kano a bambanta su, ko kaza da kaza. Section 42 da ya hana discrimination. To yan uwa, na yi wannan bayanin ne a taƙaice don mutane su gane. Wallahi ba ma yin bayani don mu tozarta wani ko don mu ci mutuncin wani. Abin da ba za mu yi ba shine ba za mu zo mu kalli wani wanda ba mu da dalili a kansa ba, mu ce wane shine yake so. A sai mun bari mun ga aikinka, mun ga intention ɗinka. Ka yi aiki kuma niyyarka ba wai kuskure kake ba, da gaske ne so kake ka ha'ince mu. A nan gurin kowaye ka yi, sai mun fito mun faɗi sunanka, mun ce ga abin da kake mana. Amma in ba wannan, ba wanda muke zargi. Mu abin da muke cewa shine yan majalisar tarayya na Senate da Rep da kuma shugaban ƙasa su ji tsoron Allah. Wa'annan talakawan a yanzu ma ba sa ci, ba sa sha, ba sa samun magani, ba su da kwanciyar hankali. Kuma wannan ya faru ne ba wai don kaddara ba, sai don sace-sacen da aka fara yi tun 99 ko kafin ma 99. Kowa ya sata, tun ana sata da dubu, aka zo ana sata da miliyan, aka zo ana sata da biliyan, aka zo ana sata da tiriliyan, aka talauta ƙasar, aka tsiyata ta, aka jefa wa'annan talakawan bayan Allah a cikin bala'i. Wallahi duk wanda ya taɓa satan naira 1 da ha'inci, wallahi ba zai tsira ba a gaban Allah. Kuma wallahi Allah ba zai bar shi ba, domin ka jefa mutane miliyoyi a cikin musiba da bala'i. Kuma kamar yadda ka sa mutane a cikin musiba da bala'i, in dai da ganganci ka sa su, muna roƙon Allah kai ma ya saka a cikin bala'i ninkin wannan. Allah ya saka a cikin bala'i ninkin wannan. Amma wannan ai ba daidai ba ne. Da haka ƴan uwa, wallahi ba mu da abin da za mu yi sai dai mu koma ga Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu yi addu'a. Wallahi Allah ne kaɗai zai canja mana wannan halin, amma sai mun canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu ji tsoron Allah. Wanda suke zina a cikin mu su yi haƙuri su daina, masu luwaɗi su daina, masu zagin iyayensu su daina, masu cin dukiyar maraya su daina. Kowa da irin laifinsa. Duk wanda ya san yana wani mummunan laifi, ya ji tsoron Allah, ya daina, ya koma ya kusanci Ubangiji, ya ringa tashi tsakar dare yana roƙon Allah. Allah ya ba mu mafita. Allah ya shiryar da shugabanninmu, Allah ya ɗora su akan hanya ta daidai, mu kuma Allah ya ba mu mafita. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، واهم حوزه الدين يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا، واصلح ائمتنا ولاة امورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد النبي صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر نسألك من محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.